Ban gane me kike nufi ba.
Na barka lafiya.
So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi.
Lafiya? Ya na ganka cikin damuwa? Yau tsawon sati ɗaya kenan nake ta jiranka, baka ce komai ba.
So da numfashi, abin ƙi daban haushi. Mai sa jiki laushi, ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi.
Ke, duk wannan damuwa da kike akwai maganin ta fa.
Kaman yaya to?
Ina da wani malami. In dai akan namiji ne, aikin shi kamar yankan wuƙa yake. Kin san mazan yanzu ne fa, dole sai an haɗa su da malamai.
Gaskiya to ƙawata zaki kai ni in dai haka ne. Mu shiga ciki mu ƙarasa sayayya, in ya so sai mu je daga nan.
Kenan mu je to.
Ina son mai rayuwa da kai kamar ta so da numfashi.
So da numfashi?
Kai nake jira, baka ce komai ba. Ya kamata ka faɗa min abin da yake cikin zuciyanka.
To, abin da zan ce shine, tun daga kikin zo, ya kamata ki faɗa min me kika rubuta a cikin wannan takardar.
Abin da yake cikin takardar nan kawai son ka nake.
So? Wanne irin so kuma?
So nake mai rayuwa da kai irin ta so da numfashi.
So da numfashi?
Eh.
Lallai kin zo da babban al'amari.
Babban al'amari kamar yaya?
Ba za ki fahimta ba, amma a sannu a hankali za ki gane.
So da numfashi, abin ƙi daban haushi. Mai sa jiki laushi, ba a daina kuka ba. So da numfashi.
So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi.
Allah ya taimaki Hajjaju.
Ƙawata, kin ga wannan motar da kike kallanta? Muddin kika kawo min zuciyar Dauda, to ita ce tukwicinki na farko.
Eh?
Da kai ake magana?
A'a Hajiya, ban ji komai ba wallahi. Ban ji komai ba.
Ke kuma ya na ga kin yi jim, kin yi shiru.
Insha Allahu daga nan gurin sai gidan su Dauda, kuma zan je ni in farauto miki zuciyarsa, sai na ka miki hannun gurin.
To shikenan, yanzu bari in shiga gida in ɗauko kin mota sai in zo mu tafi ko? Bari in je in ɗauko. Zo mu tafi. To.
Wacce za a hau kina?
Ah, zan je in ɗau mota ne mu fita.
Kenan sun jefe ni nima wallahi. Dan askirin ɗin da nake zuwa in sha, ‘yan kajin da nake zuwa in ci, shikenan yanzu shikenan din ta zama a gida. To amma duk ba ma wannan ba. Ya za a yi a ce wani daga zuciyar Dauda, daga zuciyar Dauda, wannan uban waye shi Daudan nema da a ce a kawo zuciyar shi a ba da motar da ko daɗewa ba ta yi ba. Ba ma haka ba, yanzu ka duba ka ga yanzu Alhaji tare muka yi zamani da shi har ya mutu, ga Hajiya babba ita ma har muke nema mu kare zamani da ita. Yarinyar nan tun tana kankanuwa ni na rinka mata gashin cibiya, ana tura ni gurin masu gashi ina zuwa ana yi. Amma yanzu ka duba ka ga ita ce za ta yi kyautar mota, ko mashin ba ni da shi, ko babur ba burki a bani ma in je in rinka da kan bango ina tsayawa, ba za a yi min ko ɗaya ba kenan. A haka zan kare sai goge mota, da safe goga mota, da rana goga mota, da daddare goge mota, duk inda aka gani sai wajen goge-goge. Tab! To billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ma neman Daudan nan zan yi, ko haɓarsa ne ko muƙamuƙinsa ko ƙirjinsa in yanko. Na san Hajiya tun da dama abin nan ne zai faranta mata rai, ni ko Daudan ne bayan yanke shi ba, alkuran sai in yanke shi. Neman Daudan nan, Daudan nan hanya.
Ina nan ina jira. Allah ya kai mu. Shikenan, nagode. Za su ji sosai sosai. Za su ji. Dama. Haka ne. Nagode, sai an jima.
Allah taimaki Hajjaju. Hajiya kina nan kenan. Ashe kina ta nan. Ai Hajiya, aikin da kika bayar bisa umarninki na kammala su tsaf. Na hau sama na wanke banɗakunan nan, na share wannan falo, na share tsakar gida, na share ko'ina. Sannan kuma wannan motoci guda uku da ake wanke su, ni ma yanzu na wanke su, musamman wannan wadda za a bayar ɗin nan. Sai na gajiya kuma ni ma me zai hana a bani kwangilar nemo wannan Dauda ɗin? Ko kansa ake so a ciro, ni mai iya rufa asiri ne, ko me in dai zai faranta miki rai in ga na ƙoƙarin aikatawa don dai jin daɗin ki. Zan iya ciro kansa, zan iya ciro kayan cikinsa, zan iya ciro ƙodarsa. In fafe shi kika yi kika ce in fafe shi in kawo miki haƙarƙarinsa, a shirye nake tsaf domin in kawo miki in faranta miki zuciya. Ai da ni kika ba wannan kwangilar saboda zan fi aikata abin da kike buƙata akan zuciya, saboda ita wannan ba ta yadda za a yi ta iya danna namiji kamar wannan, ta ciro zuciyar ta ka miki. A madadin marasandi ɗin nan ta bar gidan nan, wanda ni a bani mukullinta in kai ta gida a hankali na ke zuba mai.
Ka gama magana?
Na gama, Hajiya.
To.
Wallahi ina gaya miki.
Ni ma na shirya tsaf domin in mallaki Dauda. Ni ma dai abin yana ban mamaki. To shikenan, sai na ji daga gare ki. Don Allah ki taimaka min.
Hello? Salamu alaikum.
Lokaci yayi da ya kamata ka duba al'amarina.
Kai. Waya kike so in yi ne? Kin fiye na ci wallahi. Na gaya miki ki bani lokaci, ki bani lokaci. Ki bari zan yi tunani kamar yadda na gaya miki. In ya so zaki ji ni daga baya.
So da numfashi, abin ƙi daban haushi.
Hello?
Mai sa jiki laushi, ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi.
Sannu dai malam.
Yawwa, barka da dawowa.
Yawwa. Na dawo.
Yawwa, duk wani abu da zan duba, na duba, kuma na ga akwai alamun nasara a wannan al'amarin. Amma fa sai dai wani hanzari ba gudu ba. Duk yadda zaki, ki san yadda zaki, sai kin je kin haɗa ido biyu da shi a magariba sakaliya.
Malam, menene kuma magariba sakaliya?
Au, baki san magariba sakaliya ba?
A'a, ban sani ba.
To, ina nufin ita bata faɗi ba, ita bata shigo ba.
Ayo, shine magariba sakaliya?
Eh, ki yi ƙoƙari ki tabbata kin aiwatar da abin da na gaya miki.
To insha Allah zan yi ƙoƙarin mu haɗu.
Insha Allah idan kika yi haka za a samu nasara, dan na ga alamun nasara.
To shikenan, zan yi ƙoƙari insha Allah.
Kar ki damu.
Abin da malamin ne ya faɗa shine gaskiya, ya kamata mu gaggawar aikata haka.
Shikenan. Ki bani sati ɗaya zan yi nazari akan abin.
Sati ɗaya kuma ƙawata? Shikenan. To, ni zan wuce.
Bari in sa direba ya kai ki.
Okay to.
Kawai haƙuri zaki da shi. Domin duk hanyar da zan bin isar da saƙonki na bi, amma nuna min yake bai san zancen ba.
Duk abin da ake gaya min ya tabbata.
Ban gane ba.
Da sannu a hankali zaki gane haka.
So da numfashi, abin ƙi daban haushi. Mai sa jiki laushi, ba a daina kuka ba. So da numfashi,